Nabi suma bi tsawil, annabi ba dogo ne zankalkal ba, wala bil kasir, kuma annabi ba gajere ba ne. Shaklul kaffain wal qadamai, sannan yan yatsun annabi ko tafin hannun annabi da yan yatsun sa na hannu da na kafa dukkanin suna da kauri, ba sirara ba ne. Ina fatan fahimta, suna da kauri ba sirara ba ne. Shine shaklul kaffain wal qadamai. Sannan kuma dakhmur ra'as, kan annabi yana dan girma, domin in mutum yana da ƙaramin kai dan tsududu baya kyau. Kan annabi yana dan girma, kuma ba irin kwalilan kan nan ba ne, ba shi ba ne, amma dai kansa yana da girma, sai da koda a ce hula ce za a sa, to hular za ga tana masu ƙananan kai ta nemi cewa. Da haka manzo Allah yana da wannan, saboda galibi kan yana dan girma mutum ya fi kyau, amma in yana da dan tsududun kai to galibi ma bai ma cika hadda ba. Kuma koya aka abu ya faru zai yi ana samun wannan, saboda wayar din da aka kusa suke. Dakhmul karaji, sannan kuma yana da dakhmul karaji, gaban annabi suna da girma, gabansa suna da girma. Ina fata kuna sani, gabansa zaka ga suna da girma, saboda idan gabbai suna da girma zaka ji ma ai wani za a ce, zaka ga ma idan yaro ya taso aka ce yana da saurin girma, zaka ga suna cewa yana da gaba. To gaban annabi suna da girma saboda suna ƙara masa kyau idan mutum yana da gabbai masu girma. Kuna tare? Da haka manzo Allah gabansa suna da girma, shine da wato dakhmul karabi. Sannan tawilul masruba, ina da gashi a ƙirji, amma za mu ji inda gashin yake ma a ƙirjin nasa. To gashin ƙirjin sa zaka samu sirara ne kuma suna da tsayi, saboda akwai guraren da a jikin ƙirjin nasa ma akwai gashi, akwai na bai da gashi. To za mu ji, amma dai nan abin da ake nufi almasruba shine gashin da ya taho daga nan ƙirjin ka ya taho zuwa cibiyarka. To yana da wannan gashi wanda yake nufi. Idza masha, idan annabi yana tafiya takaffa takaffuan, ba kamar yana gangaruwa wani abu, saboda sauri da sauri da sauri yake tafiya, ka annama yanhaqu min sababin, kamar yana gangaruwa ne rayi, yana gangaruwa gurin da yake da gangara. Haka ko gurin da yake da gangara kai ma ba burki ne da kai tafiya. Za ga koya kake tafiya a hankali, in dai ka zo gurin gangara sai ka samu tafiya tana karuwa. Haka ne ko? Lam ara qablahu, ban taba ganin wani abu ko ban taba ganin wani abu kafin annabi ba, wala ba'da, ban kuma taba ganin wani abu bayan annabi mislahu kwatan kwatan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Jami, a cikin Kitabul Manaqib, babu ma ja'a fi sifatin nabi, kuma babu da ya zo shi magana kan sifofin manzo Allah. Sannan al-Bukhari ta hanyar Imam al-Bukhari wa qala shi kuma hadisin hasan sahih. Wa qala al-Allamah al-Albani ya ce wannan hadisi hadisi ne hasan kamar yadda yake cikin, ko kuma ya ce hadisi ne ingantacce na cikin Jami'u Tirmidhi. Da haka wannan hadisi kun ji abin da kenan. Na'am.
حدثنا أحمد بن عبدة.
Ba nan ba ne ai saman sa ko? Na shida, ibn Abdat al-Bazzi al-Basri wa Ali ibn Hujr wa Abu Ja'far Muhammad ibn al-Husayn wa huwa ibn Abi Halima. Shi ake kira Muhammad dan Husayn kuma ake kira ibn Abi Halima. Imam ya ce wal ma'ana wahid, ma'ana ɗaya. Qalu suke cewa haddathana Isa ibn Yunus عن عمر بن عبد الله مولى غفرة مولانا غفرة حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب. إبراهيم بن محمد، محمد بن حنفية أكيد. Ina fatan fahimta ne, shine Muhammad dan Hanafiya. Mahaifiyarsa matar Ali da Abi Talib ce wacce aka samo cikin kuyangi ko bayi da aka kamo a kabilar Banu Hanifa. Sunanta Khawla, sunanta Khawla kamar da nan ne ta'aliki. Sannan Khawla ce Ja'far dan Qais al-Hanafiya. Da haka sai zamto duk ƴaƴan da ta haifa wanda ba ƴaƴan Fatima ba sai ake jingina, saboda wannan shi tsakanin ƴaƴan Fatima da kuma ƴaƴan da ba na Fatima ba. To yana daga cikin manyan magabata kuma yana cikin Ahlul Bait, amma baka jin ƴan Shi'a suna faɗan sa. Shi Muhammad ibn Hanafiya, to wani Ibrahim din dan sa ne. Kuna tare? Ibrahim dan sa ne. Kale yake cewa kana Aliyun, Ali dan Abi Talib ya kasance idza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan ya tashi siffanta manzo Allah yakan ce lam yakun bi tawilil mumajjid, annabi bai kasance mai tsawo wanda tsawonsa ya wuce kima. A tawilul mumajjid ko a tawilul mumajjid da a tawilul ba'in ma'ana su fite shi. Kuna tare? Wala bil qasir al mutaraddid, ay wala bil qasir al mutashaddid kina. Wannan gajarta sa bai da gajarta irin mai tsanani haka, manzo Allah ba gajeri ba ne.
Wa kana rab'atan, annabi tsakatsakiya ne min alqawm, cikin mutane, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, amma ya kusanci da dogo. Lam yakun bil ja'd al qataqi, annabi bai da kudidirran gashi kamar zuma ya sauka. Wala bis sabti, kuma annabi bai da irin wannan gashin kamar an zubo zari, ba irin gashin sa haka yake. Kana ja'dar rajulan, annabi gashin sa tsakatsakiya ne bainal ju'ud was sabt kenan. Kuna tare? Ai da na faɗa mana shi ya tsakanin ju'ud da sabt, dan gashi annabi baya irin wannan, amma ya dan dange ya haɗe, sannan kuma bai zubo ba, sannan kuma bai kuɗin ba. Shine lam yakun bil mudahhimi ko lam yakun bil mudahhami, annabi ba dan lokaci ba ne, irin mutumin da yake da jiki haka, ba kato ba ne haka. Kuna tare? Al mudahham shine mutumin da yake da lokaci kato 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 jiki. Wala bil mukalsal, kuma annabi fuskar sa ba ke wayayya bace da ba shi fuska ce mudawwara. Akwai mutumin da fuskar sa ba ke wayayya ce kamar an kewaya haka, kamar irin wannan da ɗin da ka gani. To musulman fuskar annabi ba ke wayayya bace haka. Sai ce wa kana fi wajhihi tadwirun, duk da a fuskar annabi akwai ɗan kewayewa kaɗan, amma tana da tsayi, amma ba kewayayya bace cikakke kewayayya ba, tana da haka amma kuma tana da tsayi. Ina fatan fahimtar muna tare da haka, saboda idan ta yi tsayi to ba za ta yi mai tsura ba, idan kuma ta kewaye gaba ɗaya ba za ta yi tsura ba, sai aka haɗa tsakanin tadwir da kuma wacce take ta tsayi haka. Abyadu musharab, sannan annabi fari ne wanda an gwama shi da jaja jaja, shine musharab. Ad'ajul ainain, idan annabi baƙin idan baki ne fitik sosai. Suna tare? Ba irin baki ne wannan wanda za ga kamar turawa, akwai za ga wani idan ina kasan in ma haka ina kasan idan mage. To annabi baƙin idan sa baki ne sosai ƙwarai da gaske. Adhabul ashfari, sannan gashin idan sa wannan yana da tsayi, shine ashfar wannan. Aka ga saboda neman ƙarya ma dan ka gane amfanin sa, wai har ma nan batu ne ake mata zai je su sa wannan na idan ba ka gani. To kaga saboda ashe manzo Allah yana da wannan abun sosai, baya buƙata ba kuma ya abun nan sauran. To saboda duk mutumin da yake da gashi ido sosai to yana mai kyau. Jalilul mushashi, sannan manzo Allah mutum ne mai kau ba da nan muka je muka cewa dakhamul karabi me muka fasara dakhamul karabi, gaban sa manzo Allah suna da kauri, to daidai yake da jalilul mashash, gaban sa suna da kauri. Wal katabi, sannan nan kafadin sa kuma suna da kauri, nan da nan suna da kauri. Ina fatan mun fahimta nan. Ajradu, sannan a jikin manzo Allah akwai gurin da bai da gashi, ba wai buyu buyu ita ko ina da gashi, akwai gurin da bai da gashi. Du masrubatin, sannan ƙirjin annabi yana da gashi da yato tun daga kirjinsa har zuwa cibiyarsa. Shafnul kaffain wal qadamain, dan yatsun tafin hannunsa da na kafarsa suna da kauri, ba tsirara ba ne. Sannan hannunsa cikakke ne da kafafunsa. Kuna tare? Kuna tare? Idza masha, idan annabi yana tafiya taqalla'a, shirata yake, ai kun san taqalla'a daga al-iqran. Taqalla'a, annabi shirata yake ka annama yanhaqu fi sababin, kai ka ce ya gangaro kwari da sauri ke ne yake tafiya. Wa idan iltafata iltafata ma'an, sannan ka kira annabi idan zai wayoyo to gaba ɗaya ke wayowa, baya haka. Wani ta kira nan baya yi, sai ya biyo gaba ɗaya, wa alaikum salam, ya aka ya kan gaba ɗaya. Baina katafayyi khatamun nubuwa, tsakanin kafadunsa guda biyu ta baya akwai tambarin annabta. Wa huwa khatamun nabiyyin, shi wato tambari na annabawa. Ajwadun nasi qadaran, annabi ya hu mutane faɗin ƙirji, yana da faɗin ƙirji, saboda faɗin ƙirji yana sa namiji ya kyau. Sannan wa asdaqun nasi lahajatan, annabi ya fi kowa gaskiyar magana, duk magana sa babu ƙarya ce. Yasa Khadija kamar yadda tabbata cikin Bukhari kitab Badal wai tace innaka la tasduqul hadith, magana baka. Wa alyanuhum arikatan, arika shi dabi'a, wa alyanuhum arikatan, annabi kuma shine mafi taushin dabi'a duk mutanen da suka. Wa akramuhum ishratan, Sannan ya fi kowa karamci ta ɓangaren zamantakewa. In dai ka zauna da Annabi sai ka gode ma. Komai tsiyarka sai ka gode.